بما أنتم لبنانيون كلكم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل في بيان جذور المفاصل الخلقية. سبق القول بأن الإيمان الذي هو حظ القلب. Ya gabata cewa shi imani kaso ne na zuciya, wato zuciya ce take yarda ta natsu ta sallama. Gairul ilmi alladhi huwa hazzul aql, kasantuwan kuma shi kuma ilimi shi kuma kaso ne na hankali. An fahimta ne, wato abin nan shi imani hazzin zuciya ne, shi kuma ilimi hazzin ƙwaƙwalwa ne. Saboda kowane da wazifarsa, kowane da wazifarsa. Hankali baya iya idrakin wasu abubuwa. Galiban abin da hankali ke iya ganewa su ne almalmusat, almadiyat. Hankali na iya gane madiyat, zuciya kuma tana iya gane ma'anawiyat. An fahimta? Saboda haka tsarin musulunci yana tarbiyyan duka ne. A musulunci ana tarbiyyan guda biyun ne, ana tarbiyyan hankali, ana afuwan zan karɓa wannan kira. Na'am. Alhamdulillah, insha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Shi hankali yana gane madiyat ne. Kamar yanzu misali a kawo fenti baki da fari a gwama, zai ba da wata kala daban, hankali zai gane, ko ba lura ba. Ko a kawo kaza da kaza a gwada a laboratory, hankali zai gano cewa wannan abun percentage ɗinsa kaza ne, wannan kaza ne, wannan zai yi magani, wannan zai yi kaza da sauransu. Duk wannan yana iya faruwa, duk a hankali zai iya ganewa. Amma hankali bai iya gano lahira, hankali bai gane mala'ika, bai gane kaddara, bai gane wuta, bai gane aljanna, bai gane me ake a cikin kabari. Duk hankali ba zai iya ganowa ba. Wannan hazzin zuciya ne. Zuciya ta za a tarbiyyance ta ta yarda. To in suka haɗu da hankali, to sai su ba da fa'ida da natija, da hankali da zuciya. To shi wannan shine tsarin musulunci. Amma tsarin bature shi yana amfani da hankali ne, ya aje zuciya, shi ba bukatan zuciya. Saboda haka ne shi duk wani abin da in an taba ba za a ji ba, ko in aka sunsuna ba za a ji a hanci ba, ko kuma aka kasa kunne ba za a ji ba, ko in an sa ido ba za a gani ba, to babu shi. Ta haka sai ya kora komai, ya kora samuwar Allah, ya kora lahira, ya kora komai da komai. Saboda haka sai ya dogara ga hankalinsa, sai ya ta ɗabi'u da ya ga dama, saboda ba ya da ƙaidi. Ko lura ba, sai ya ɗabi'un sai da ya ga dama, ba ya da ƙaidi. In zai amfane ka sai in ka taɓa amfanansa, ko yana sa ran nan gaba za ka amfane shi. In ya yi maka wani abu da wata manufar da yake so ya cimma, illa iyaka, illa iyaka. Wannan shi ne. To kaga bambancin abin nan imani da hankali kenan. ثم إن جميع المفاسد الأخلاقية والعملية to shine ya ce abin da kan sa mutum abin nan ya yi miyagun ɗabi'u shine gafala daga imani. Wa anna ma yudriku al-aqalu an tariqi al-burhan al-aqli aw an tariqi akhbar al-anbiya'i lam yuslihu ila al-qalb. Idan mumini ne kenan, mutum mumini ya ji labari daga annabawa ko kuma tabbataccen burhani, kafa dalilai, in kaza ya faru sai kaza, daga kaza sai kaza, muqaddimat zuwa nata'ij. To in ya gane da hankalinsa amma bai kai zuci ba, ko ba lura ba, zuciya ta hankali ya gane amma bai kai zuci ba. Wala zalika fal qalbu la ya'rifu anhu shay'an. Saboda haka sai zama ita zuciya ba ta san komi a wannan ba. Inda min bainal ma'arif allati yusaddiqu ala hukama wal mutakallimun wa 'amatu an-nas min ahli shara'i' wa la yashkuna fiha abadan. A cikin ma'arif ilimin muka waɗanda hukama masana malamai falasifa kenan, wal mutakallimu da ma'abuta tauhidi masu ilimin ilmul kalam, wa amatin nasu da ma sauran mutane baki ɗaya na min ahli shara'i masu shari'o'i kamar yahudu da nasara da ma waɗanda aka saukar ma wasu addinan da ba mu sani ba can baya, duka wala yashkuna fiha abadan, wanda ba sa kokanto a ciki sam.
Huwa anna ma jara bihi qalamul Hakim al-mutlaq jallat qudratuhu min al-wujudi wal kamali wa min bast an-ni'ma wa taqsim al-ajal wal arzaq jaa an khairi taqdirin wa ajmal nizam. Wannan dukkan sun yi ittifaki akan wannan, kowa ya ittifaki akan wannan, cewa abin da alƙalamin mai hikima, mai hikiman kuma mutlaki, jallat qudratuhu, Allah ta'ala kenan, min al-wujudi wal kamal, na samuwa da kamala, wato shi Allah ta'ala kasantuwansa samanne kuma kamili, don ayyukan da suke gangarowa daga Allah ta'ala ba zai yiwu a same su ba sai idan akwai shi, kuma ba zai yiwu ya iya yin su ba sai idan shi kamili ne ba naƙisi ba, saboda muna ganin ayyukansa ba naƙasu a ciki, ba tawaya a ciki, ko ba lura ba. Wa min basdi an-ni'ma wa taqsim al-ajal wal arzaq, da kuma yanda ya shimfida ni'ima a ko'ina da raba ajali da arziki, ajali makasumi, arziki makasumi, duka ja'a ala khairi takdirin wa ajmal nizam, duk baki ɗaya sun zo bisa mafificin kaddarawa da kuma kyakkyawan nizami. Zai ga wannan a matsayin sharri, amma ba sharri ba ne, don ya farkar da shi, zai dawo cikin hayyacinsa. Haka nan irin su girgizar ƙasa, irin su tsawa, irin su ambaliyar ruwa, irin su ayi da sauransu, duka suna farkar da mutum ne don ya san cewa ana sane da shi kuma ba shi yake da kansa ba. Wannan saboda haka hatta wannan, hatta sharri, hatta ma abin nan, hatta azabobi, kamar azaban kabari, kamar azaban, hatta azaban wuta ma, to an kira su rahamatun fi surata azab, rahamatun fi surata azab, rahama ne. Domin idan ya zama na zunubin mutum, imma dai ya dawamar da shi a wuta har abada ba maganin fita, ko kuma a hora shi a sallame shi koma aljanna. Ai wuta zama rahama kenan in haka ne, amma a cikin sura azaba. Kamar yadda bulala take rahama ga yaro, amma cikin surar azaba. To haka nan ne, haka nan ne. Wa yaqulu mutakallimu ahli shara'i af'alul hakimi takunu ala asasin min al-hikmati was salah. Ayyukan mai hikima sukan zama bisa asasi na hikima da kuma dacewa. Wa inna aidil uqul al-bashariyya al-juz'iyya al-mahduda qasira, kuma hannaye na hankulan su ‘yan adam wanda suke su ‘yan kaɗan ne, hankalin juz'i ne, mahadudatun qasiratun an idrakil masalihi al'aliya, wato sun taƙaita daga gano maslaha madaukakiya fit taqdiratil ilahiyya. To binnan hankali zai iya gano hikimomi, na'am, yana iya gane wa'ansu ba'ali, amma galiban ba zai iya gane hikima. Me hikiman yin kaza? Ko menene yin hikiman kaza? Al misali, menene hikiman halittar sauro? Tunda an ce aikin mai hikima bisa maslaha yake yi, zai zama sauro na da akwai hikima, akwai dalilin da yasa aka yi sauro. Ko menene hikiman da ta sa aka yi jaba? An san jaba? To me hikiman yinta? Kuma me hikiman kunama, ina amfaninta? Da maciji, ina amfanin su? Me hikiman su? A hankalin dan adam ba hikima, tunda bai gane ba, amma wanda ya shi ya san dalilin da sa yi, akwai hikima kenan. To shine to هذا الموضوع يدور على ألسنة الجميع, wannan yana harshen kowa, wa kullun yastadillu ala zalika bi adillati tatanasabu ma'a da sa'at ilmihi wa aqlihi, kuma kowa yana bayani daidai gwargwadon faɗin hankalinsa da kuma abin da dan abin da ya sani. Walakin bima annahu lam yata'adda hudud al-aqwali ila haythu al-qulub wal ahwal, amma da yake abin kullun yana tsayawa ne a hankali, bai zarce ya kai zukata ba, ballantana ya canja halayya, yana nan cikin zukata ne, wannan cikin hankali ne. Fa inna alsanatul i'tirad mutlaqa, to kuma Wannan kasantuwan abin bai kai zuci ba, to alsinatul i'tirad mutlaqa, harsuna an saki harsuna na i'tirad. I'tirad shine dan me aka yi mani, me yasa kaza ya faru, ya aka yi banda kaza, ya aka yi na rasa kaza, me yasa ni kadai nake fama da kaza, me yasa kaza ke faruwa, ko ba lura ba? I'tiraf kenan, wato Allah ya abu mutum ya je yana ya aka yi haka, ko dan me haka ya faru. Faddal. Kamar wani ya bar waya a ɗaki. Muna ci gaba? Yawa, to insha Allah. To ya ce fa inna alsanatal i'tirad mutlaqa, harsuna sun an saki harsuna na i'tiradi, kasantuwan imani bai shiga zuciya ba, ya tsaya a hankali ne. To shi yasa sai mutane suna i'tiradi akan me yasa kaza ya faru, ya akai kaza ya faru, wato ba su da tasalimi. Tunda baka san hikima ba, to ka bar mai hikima ya aikin sama na ko yawwa. To amma kasantuwan ƙarancin imani sai ya sa mutum ya riƙa i'tirazi, wato yana tambayan Allah me yasa ya mishi kaza, ya akai kaza ya faru. Shine wa anna man lam yakul lahu hazzun min al-iman yakun bi tanfidh burhanihi wa takdhib qawlihi. Wanda baya da kaso na imani a zuci, to shine sai kaga abin da ya gano a hankalce, dalilai ya kai gare su, ya tabbata cewa Allah ke yin komai, kuma sai ya karyata abinsa. Sai a waye gari yana cewa dan me kaza ya faru, ya akai za a jarabe ni da kaza, me yasa ni na zama kaza, ya akai kaza. Wala hadha la takunu fasil akhlaqi. Daga nan sai ka ga miyagun dabi'u, tunda idan mutum bai da Allah ya masa ba, ai shi zai makansa kenan ko. Idan bai da Allah zai sa hannu a cikin lamarinsa ya zartar da abin da yake so ba, ai kaga zai ɗauki matakan kauce ma wannan abu. Daga nan kuma zai iya fada kowane irin wadi, kowane irin rami zai iya fada. Shi ne wali alam man yahsudu an-nas wa yatamanna zawala ni'ma al akhir, wanda ke hasada yana gurin ko fatan gushewar ni'ima ga wasu, waya haƙidu fi qalbi, yana riƙe da mutum kam a zuci, ala ashabin na'am, wanda Allah ya ma ni'imomi, annahu la imana lahu, wannan bai da imani, bai da imani, saboda a hankalinsa a hankalce ya yadda akwai Allah kuma shi ya halitta, shi ya raba arziki, amma zuciyarsa ta karyata, zuciyarsa ta karyata. Bi anna Allah azza wa jalla min babi ma'rifatil, haka ne, min babi ma'rifatil as-salihi asbaga ni'amahu ala ulaika, bisa sanin abin da yafi zama daidai shi yasa waɗannan yayi masu wannan ni'ima, bisa sanin abin da yafi daidai shi yasa ya ba wannan kaza bai ba wannan ba. To shine wa anna idrakana lidhalika qasir, ganewan mu da wannan hikiman ta takaita ta inda ya zama ba mu iya ganewa, ba mu sani ba, mu san hikima ba. Wal ya'lam aidan annahu la yu'minu bi adli Allah ta'ala, kuma bai yarda da adalcin Allah ba, bai yarda Allah adali ba ne. To wanda ke tuhuman Allah da zalunci amma a cikin zuciyarsa ba, kuma ta yiwa ma shine liman, ta yiwa limami ne, yani ai ta yiwa limami ne ko wani babban malami ko shehi, duk zai iya zama yana da wannan, yana ɗauke da wannan zuciya. Ta yiwa wani shehi ne shi, wani limami ne, wani babban shehi ne, wani babban malami ne, amma yana ɗauke da wannan zuciya. Ko shine wakilin garinsu, wakilin da'irar garinsu, ko ma duk zon ɗin baki ɗaya ƙarƙashin sa yake, kuma shine amirin amirai, amma dai na kuma yana da irin wannan zuciya, yana ganin daidai dai, yana tuhuman Allah da rashin adalci, saboda wasu duk a ƙasa da shi ga su sun zama suna da kaza da kaza, shi kuma ba da shi, ko kuma wasu na kunnen doki da shi ta wani ɓangare na wata nau'in ni'ima, kuma shi ba zai so su kamo shi ba ko su zama kunnen doki da shi. Shi ne to Allah sauƙi. Wala yara taqsim adilan, bai ganin cewa kasan da Allah ya daidai ne. Innaka fi usul al-aqaidi taqulu inna Allah adil. A cikin usul al-aqaid ba daga cikin aqida da akwai adalullahi ba, akwai al-adl yawa. To wa ma hadha illa mujal labzatin ala lisanika, wannan dai kawai ka faɗa da harshe, hankalinka kuma ya gane, amma bai je zuci ba.
Innal imana bil adli yunaqidu al hasada, yarda da adalcin Allah yayi karo da hasada, ba su zama wuri ɗaya, ba su zama wuri ɗaya. Innaka idza kunta tara Allah adilan, in haka kana ganin Allah adali ne, la ra'aita taqsimahu adilan aidan, ko da kaga abin da ya daidai ne, da kaga ya kasa daidai, to ka gani. To amma kasantuwan ba ka ganin Allah adali ne, shi yasa kake ganin kasansa ma bai yi daidai ba. Dan me za a ba wani mai yawa ko wanda ya fi kyau, ko kuma a bashi da gaugawa, kai kuma naka yi jinkiri, ko ba lura ba? To ka gani malam. وقد جاء في الحديث الشريف يقول الله عز وجل إن الحسود يشيه بوجهه أما قسمته بين العباد. Mai hasada yana kauda kansa daga kason da na yi tsakanin bayina, wa huwa sakhidun ala ni'ami, yana fishin ni'imomina, fishi yake da ni'imomina. Innal qalba yahda'u bil fitra lil qismati al adila. Fitra asalin halitta tana yarda da kaso na adalci, tana yarda. Wa yanfir bil fitra kadhalika min al asf wal jaw. Me ya sanya? Saboda hasken fitra yana gudun zalunci. Wato ko da mutum shi ba mumini ba ne, ko da shi ba musulmi ba ne, ko da ma bai imani da wani addini ba, to za ka ga ya san haƙƙinsa kuma ba ya so a zalunce shi. Tunda bai san zalunci, me yake so? Adalci. In an kasa an bashi yi masa daidai, zai ji ya natsu. Na gani? Kaga wannan fitira kenan, wanda yake ma an kore maganan imani, an kore maganan tauhidi da duk ba wannan magana ake ba. Mujarradin fitira kawai. Wasu mutane ne waɗanda ba su imani da Allah ba, amma sun ƙi da a zalunce saboda suna ganin an kware su. Gani? To ya aka yi kai malami baka yadda ba, amma shi wanda ba mumini ba shi ya yadda. Wato fitira ta yadda akwai adalci. To in ta yadda akwai adalci, akwai wanda ya fi Allah zama adali? Babu. Shi ne. Sai ya ce inna min al-fitra al-ilahiyya al-kamina fi a'maq al-bashar, daga cikin fitira wadda take ƙunshi ko ɓoye a cikin sirrin mutum, hubbul adali wa rida bihi, son adalci da kuma yarda da shi. In aka yi masa adalci ya sani, in aka yi masa adalci ya sani, ya kuma yarda da shi. Wa rida bihi wa karahatu zulmi wa adam al-inqiyad lahu, da kuma kin zalunci da rashin miƙa wuya ga zalunci. Fa idza ra'a khilafa zalika falyalam anna fil muqaddimati naqsan. Idan ya ga haka, sabanin haka, cewa wato ainihin da zalunci da adalci wurinsa duk ɗaya ne, to ya sani cewa al-muqaddimat, a cikin muqaddimat ɗinsa yadda ya gano wannan akwai naqasu, bai bi hanya sosai ta lissafin sa ya bauɗi. Fa idza sakhida ala ni'ma wa arada an al-qisma, idan ya fushi ga ni'ima ya bijire ma kason Allah, fa zalika li'annahu la yara zalika adla, saboda yana ganin Allah bai adalci ba. Bal yarahu wal iyad billahi jawran, yana ganin abin da Allah ya zalunci ne, bai dace ba, bai dace kamar Allah ya wannan rabo ba, a bawa na hana ni, ko nawa ne yafi yawa. To ka gani mana. Walaysa ma'anahu annahu yara al-qismata adalatan thumma ya'rudu anha, ba tun asali ma ba wai na ganin adalci ba ne, amma kuma dai shi bai yarda da shi ba. A tun asali ma bai yarda an yi adalcin ba, bai ma yarda an yi adalcin ba. Aw annahu yara al-khatt al-marsumatu mutabaqatan lin-nizam al-atam wal maslaha, ko kuma yana ganin wannan tsari da Allah yayi ya dace da nizamil atam, cikakken nizami da maslaha at-tamma, thumma yaskhadu alaiha, bal yara anna hadha jawrun wa mughayirun lil adl, baki ɗaya ma yana ganin ba ma adalci ba ne kwata kwata. Asfan alaina, abun bakin ciki akan bakin ciki, ya asafa. Inna imanana naqisun, lalle imanin mu na ƙasashe ne. Daga wannan karatu mutum zai iya auna kansa, kowannen mu zai iya sa kansa a mizani ya auna, ya ga in yana da imani irin wanda ake buƙata, ko kuma imaninsa ya naƙasa, duk zai iya ganowa. Mutum da kansa yanzu zai iya auna kansa ya kansa. In kila wani ya faɗa maka sai ku yi faɗa, sai ka ce ba haka ba ne. Amma yanzu kai da kanka ga ma'auni na a hannunka, sai ka jinjina ka ji ina kake, me ka kai 0% ko.
Ko 0% ko 1% ko 10% ko 90% ko 99%, duk mutum zai iya aunawa da kansa ya gane kansa. To wannan shi ake ce ma wujidan kenan, alwujidan, mutum da kansa shi da ya ji da kansa. Kamar yunwa, kaga ba mai ji maka yunwa, kake jin abin ka. In kana ji ba mu sani. Yanzu wanda ke jin zagayawa ya zagaya nan, yanzu ya kagar a gama karatu misali tashi ya zagaya ko wani abu, duk nan ba mu gane shi a fuska, amma shi yana ji. To haka nan ne. To haka wannan shi ma nau'in karatu, haka wannan shi ma ba mu iya gane wane ne ke da irin wannan abu, amma shi mutum ya san kansa shi ne. To kuma ba sai ya ce haka yake ba, shi kawai ya ƙoƙari ne ya gyara, ya roki Allah tawfiki, ya kuma dauri aniya daga wannan karatu na gaba ba zai dawo da wannan matsalar ba. Ko insha Allah ba za mu dawo da wannan matsala ba insha Allah. Kada in cire kaina dan ni ma ina da nawa matsalolin. To shine ولم تخرج أدلتنا الأقلية من الأكل الأقلي لتصل إلى حدود القلب. Dalilan da muke gabatarwa ba su fita daga nidaqul aqali ba suka koma hududul qalb, ba su je zuci ba, ya kasu a hankali. Wato duk karance karancen nan da muke duk mun gane su da ƙwaƙwalwa, amma mun kasa gane su da zuciya. Zuciya ta ki yarda, zuciya ta ki yarda. Gashi mun san haka nan ne, amma kuma zuciya ta ki yarda. Wannan shine matsalar da muka samu. Laysa al-imanu bil qawli was sama', imani ba shine magana da baki ko ji da kunne ba, wal mutala'a wal mubahatha, da binciken littafi da tattaunawa, wan niqash tattaunawa. Fa hasba inna ma yatadabba aidan khulusun niyya, ana bukatan kuma khulusun niyya, wato ya zama niyyar mutum tana da tsarki, abin da mutum zai yi da tsarkin zuciya yake yi, da tsarkin niyya yake yi. Ma'ana tsarkin niyya shine ya zama wato duk abin da zai yi Allah ta'ala yake kallo, ba'ith ɗinsa ya zama Allah ne, dalilin da yasa yake yin wannan abun Allah ne, ba don wani dalili ba. To wannan shi zai taimaka ma mutum, sai ya taimaki mutum sosai. Amma idan ya zama da wani dalili ne, to in dalilin ya kau sai wani mugun abu ya mai gurbin wannan, ko in ya kasa kaiwa ga wannan abin da yake son ya cimma, sai kuma matsala ta taso. Amma in dan Allah ne to shi ba zai kare ba. Shi ne innal bahitha anillah yajiduhu la mahala, mai neman Allah zai same shi la mahala, ba makawa, ba makawa. Duk mutumin da yake neman Allah zai same shi, saboda Allah ba nesa yake ba, kuma baya da wuya samu. Abin da yake buƙata shine a bar masa zuciya shi kadai. Shi abin da Allah yake so kenan, ya zama zuciya shi kadai ne a ciki. To in yayi tamakkuni a ciki, to an huta, an huta. Galiban ma idan mutum ya samu Allah ta'ala, to sai kuma ya samu kishin Allah. Kishin Allah. Menene kishin Allah? Ya zama mutum yana biye da Allah gwargwadon yadda yake abin nan, kuma yana ta hankoron mujahada ya tsaftace zuciyarsa daga wani Allah. To shi kuma Allah din ba zai ƙyale shi ba, saboda Allah baya son a yi masa kishiya ko kaka. Da wani abu ya shigo, to Allah zai sa bulala. Wani abu na shigowa, za ga mutum baya rabuwa da matsaloli. Masoyin Allah ne, amma baya rabuwa da bala'i da musibu, daga wannan sai wannan. Kamar an cire tasbaha, an cire tasbaha, kaga wannan na bai da wannan, haka za su haka nan ne. Haka mumini yake. Hadisin Imam Baqir alayhi salam cewa akwai wasu mutane cikin bayan Allah, duk lokacin da alkhairi ya taho sai ya kauce inda suke, ya fada akan wayansu. Duk sadda sharri ya taho sai ya zawo kansu, sai ya kansu kai tsaye. Wannan su ne zababbun bayan Allah. To kaga mutum a jarabe shi da sharri daga wannan sai wannan, ai sai ya ɗauka ma ba a son sa. Go ko riƙa cewa to me yayi, da wani dalili za a jarabe shi da wannan da wannan. To yana daga cikin son Allah madaukakin sarki irin wannan. Wato idan Allah ya maka muwafaka da soyayyarsa, to fa ba zai barka fa ka kauce ba. In dai har ya sa maka stamp na so, to ba zai baka ka kauce ba. Kana yin abu kuskure zai sa bulala, wani abu zai faru. Kana yin ba daidai ba, wani abu za ka ga ba daidai ba.
In ko mutum bai samu stamp ɗin Allah ta'ala ba, sai ta abin da yake so. Ƙofa na ta ƙara buɗewa, komai na yin daidai. Ƙofa na ƙara buɗewa, komai na yin daidai. Amma in Allah ya sa stamp ɗinsa, to yana yin ba daidai ba zai ga ba daidai, zai ga sakamakon ba daidai ba. Take zai ga wani abu. Sam kuma Allah ba zai bashe huta ba. Ba zai bashe, saboda Allah na da kishi, ba zai so ya zama mutum ya bar sa ya koma wurin wani ba. Sai in ka bullo da dubara ka sai ta kure, in ka bullo da hikiman ka sai ta kare. Nashin dai yake yadda ya tsarin dai haka za a yi in ka yarda. In baka yarda ba kuma ga irin taka dubara. Ka bullo da wannan ya toshe ƙofa. Ka tuba wannan ya kiya. Kana ganin wannan shine daidai ya zama matsala. Nashin dai za a yi dole. To inda yadda sai a ta roƙon haƙuri da juriya. Yana cewa a cikin inibtalaitani fasabbirni wal afiyatu ahabu ilayya. Wannan cikin addu'o'in Imam Ali alayhi salam. Inibtalaitani fasabbirni wal afiyatu ahabu ilayya. In ka jarrabe ni ka sa mana haƙuri, amma na so in zanna lafiya, to amma kuma ba zai yiwu ba. Inibtalaitani fasabbirni wal afiyatu ahabu ilayya. Mo shine wallazi yatlubu al-ma'arifa yabhasu anha. Mai neman ilimi na irfani, sanin Allah, bincikawa zai. Na'am, akwai ilimi na baiwa, abin da ake cewa ilimin ladunni, wanda Allah kimsashen ilimi, kai da kun bayan Allah wasu Allah kimsa musu irin wannan. Bitab ya zama ɗabi'ansu. Amma galibin mutum yakan bazzala ƙoƙarinsa ne don ya samu. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل السبيل، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. فصل في بيان المعالجة العملية للحسد. To yanzu mun ji nazariyan, amaliyan ya za mu ko يوجد فضلا عن العلاج العلمي الذي ذكرنا بعضه العلاج العملي لهذه الرذيلة. Ana samun magani kamar da muka samu na ilimi, ana samun wanda yake kuma na aiki aikace. Wa zalika bi an tatakallafa izhar al mahabbati lil mahsudi. Ka kallafa ma kanka ka nuna kana son wannan da kake mahasadan nan, ka nuna kana son shi. Ka kallafa ma kanka, ba ka son shi amma ka nuna kana son shi. Assalamu alaikum, yaƙi baki. Assalamu alaikum, kai masha Allah, ashe kuma wannan alheri ya samu, eh to Allah tabbatar da alheri, masha Allah, masha Allah. Amma fa ce ka bata so. So ka tilasta ma kanka wannan, kallafa ma kanka, ka dankara ma kanka yin wannan. In kai so ɗaya so biyu ka saba kana ta yi, sai gudu, sai abun ya gudu. To ka gani. Wa turattibu al-umura bihaythu yakunu hadafuka huwa mu'alajatu mardaka, kuma albadili, kuma ya zama wannan kana yi ne da niyan ka warki, kana son ka tsamar da kanka ne daga halaka. An gane ai. Kun nemi aure tare ya kasa ka, ran an daura aure wani shekara sai ka je ka same shi ka ce kuma haka Allah ya kaddara, to Allah ya tabbatar da alheri, Allah ba da zuri'a ta gari. Har ma kila sai ka kawo turare sai ka bashi, ka ce gashi wannan a dan fesa. Ko ba lura ba. To akalla wani percentage na wannan zai sauka, wani percentage zai sauka, in ka kara wani percentage zai sauka, har a waye gari kuma babu. Shi kenan. To shi ne. Inna nafsaka tad'uka li idha'ihi wa i'tibarihi aduwan. Ranka abin da za ta riƙa karantar da kai cewa ka cutar da shi kuma ka ɗauke shi a matsayin maki. Wata kashifu laka an masawi yawan fasidi, kuma kullum abin da take nuna maka miyagun ayyukansa. Walakin alayka an ta'amala khilafan lima turiduhu an-nafs. Amma dai kai ƙoƙari ka saba ma abin da ranka ke karantar da kai. Wa anta tarhama alaihi wa tahtarimuhu wa tujilluhu, ka ji tausayinsa, ka girmama shi, ka mutunta shi. Wa ahmil lisanaka ala an yuzkara mahasinuhu, kuma ka sa harshen kai ya ambaci kirkinsa. Mutumin kirki, wani mutumin kirki, ka ga nan da zai wuce sai da ya mana sallama. Ka faɗi cikin mutane a sani. Wa arad a'malahu salihata ala nafsika wa ala al-akharina, kuma ka riƙa faɗin Aikinsa na kirki ga mutane da kanka. Kaka kulle idanunka ka ga shi bai da aikin kirki, a riƙa kan nan din bijiro da aikin kirkinsa ga mutane. Ka riƙa barin aikin kirkinsa. Shi ne ba. Wato zakiru sifatuhul jamila, ka riƙa faɗin sifofinsa kyawawa. Sahihun anna hadha sawfa yakunu mutakallafan fi ba'd al-amr. Da farko abin zai zama da wahala. Wa min babil majazi duna al-haqiqa, kuma zaka yi shi ne a matsayin hoto, ba haqiqa ba. Zaka yi shi ne haka nan a matsayin hoto kawai, kaman haka nan. Walakin bima anna al-hadafa huwa islahu nafs, tunda dai manufanka shine ranka ta gyaru, wa izalatu hadhihi al-manqasa war razila, ka cire wannan naƙasa da aka jarabe ka da ita, fa inna nafsaka sawfa taqtaribu fi nihaya min al-haqiqa. To za ta bar majazi ta koma haqiqa. Daga baya abin zai zama tabbas haka nan ne. Wa yakhifu takallufu shay'an fa shay'an, wannan nauyin da kake ji na gaishe shi da girmama shi sannan a hankali zai ragu. Wa tarji'u nafsuka ila haliha tabi'i wa tusbihu zata waqi'iyya, sai ka koma lafiya lau, al'amarin ka yayi daidai. Qul li nafsika alal aqal inna hadha al-insana abdun min ibadillah. Aqalla ga ya maranka ce to wannan ai shi bawan Allah ne, ce bawa ne kamar ni. Wala alla Allah nazara ilaihi nazara lutfin fa na'ama alaihi bima an'ama. Wala Allah ta'ala ya masa wani lutufi ne, ya kalle shi da wani rahama da lutufi, ya masa irin wannan ni'ima. Wa khatassahu duna ghairihi biha, yake bance shi da wannan ni'ima koma bayan wani, khususan idza kana al-mahsud min rijalil ilmi, nan aka fi samun takwa ta ɓangaren ilimi, khususan ya zama min rijalil ilmi ne, wa dini da addini, wa annahu mahsudun ala zalika, kuma aka masa hasada akan wannan, musamman in ya zama haka. Fa inna misal hadha al-hasadi yakunu aqbah, to wannan shi yafi muni. Wa ma'adata amsal haula aswa aqiba, gaba da ma'abuta ilimi, ma'abuta addini, to yafi tsanani, yafi tsanani, yafi tsanani. Wani lokacin waƙiyan Abacha ne, to akwai wani mai unguwa ya hada mu yan uwa, kai ya matsa ma yan uwa, wani ɗan ƙauye ne kusa da Mashi. To a ƙarshe dai har yan uwa ɗin suka bar masa ƙauyen suka koma cikin gari. Su malam Abdulkarim, na ji malam kamar na gan shi a wajen nan, ko ya koma gida? Yana au gashi gashi kuwa. To malam Abdulkarim ma suka koma wajen gari haka. Shi mai unguwa ne mutum. To shi ke nan kawai mai unguwa ashe ajali na karrabowa. To shi ne fa tun da ya suma wajen bayan isha'i, wajen gab da magarib, bai farko ba sai tsakar dare. Da ya farfado shi ne yake cewa aje a ce dan Allah ƴan uwa su yafe mashi, a kira masu, aje a ce ma ƴan uwa su yafe mashi, kaza kaza. Ya yi nadama, ya gano wasu abubuwa, wannan tafiyar da ya yawo gane gane ya dawo, yawo gane gane ya dawo, a yafe masa, a yi. To shi ne fa aka je cikin daren nan fa ana ta abin nan. To dare ya riga ya ƙwace, ba ya abin nan shikenan dai, ba a dai sa don ba dai, sai dai daga baya aka yafe masa. Shi malam kan ya tambaya ta ce to ana yafe shi, ana yafe mishi tunda ya karyo, ya yi nadama, a yafe masa shi kenan. Har yake ce ma ɗansa kada ya karɓi makamin da za a bashi, in ya mutu ya san shi za su nada, amma kada ya karɓa sai in ya tuntuɓe yan uwa, in sun ce karɓa ya karɓa, in sun ce kai karɓa ya watsa musu da abin su. To wannan wato ina so in magana akan ma'ada ta ahlul dini kenan. Wasu mutane ma'abota addini wani kawai shiga gaba da su. To musamman a ce waɗannan bayin Allah ne, ma'abuta ibada, ma'abuta ibada. To kaga dai kaga gashi ga yanda muke dai, amma kuma dai wani ikon Allah kaga abin da ya faru, kaga abin da ya faru. To kuma irin wannan yana da yawa a cikin abin al'umma, yana da yawan gaske, yana da yawan gaske. Kaga wannan sai da ya je ya gano abin da ya gano, sannan kuma sai ya dawo yana cizon yatsa. To dan nasa ya karɓi mai unguwa? Kun ce masa ya karɓa? Yanzu ya cikin yan uwa? Yanzu shi ake burazanci? Masha Allah. Ba maganan mai unguwa kenan. To an huta. Ya bugo waya kana nan ma? To ikon Allah. To ka gani malam. To kaga wannan wa'azi amali kenan. Ko? Wa'azi amali. To shine. To shi ya ce haula'i aswa'u aqiba. Wala budda min tafhimin nafs bi anna haula'i hum ibadullahi al-mukhlasina.
Dole ka gaya ma kanka cewa waɗannan bayan Allah ne zababbu, zababbun bayan Allah. Yani don Allah ta'ala madaukin sarki bayan abinsa bisa kuskure ba, Allah ba ya kuskure, ba ya kuskure. In ka ga abin nan ya kasa ma kowa aikin da ya dace da shi, kuma mutum baya son wani abin da zai saba ma wannan aikin da ya samu kansa akai. Kowa Allah ta'ala ya zaba masa aikin da ya dace da shi. To su bayan Allah alladhina shamilatuhum tawfiqun minhu, wanda tawfiqin Allah wato ainihin ya shafe, saboda su suna da matsayi babban wurin Allah ta'ala. Shi addini kayan Allah ne. Manyan ma'aikatan ofishin addini annabawa da manzanni da mujaddadai su ne manya-manyan bayan Allah, kamar ministocin Allah ta'ala wurin gudanar masa da al'amuransa. To aka ce kai kana ofishin minista kuma kai masinja ne, malam yaya? Ai sai takama, sai godiya. Wannan masinjan minista ne, ai ka san ya mafi wani ofisa matsayi ko? Yawwa. To sai aka jawo ka kai ne masinja a wannan ofishin addini inda annabawa da manzanni suke, su ne ministoci, kai kuma kana cikin masinjoji masu share-share da kai kai. Malam yaya? To ka gani malam. Wa wahabum hadhihi an-ni'am al-azima wa hiya ni'amun yajibu an tab'atha fil qulubi al-mahabba. Kuma irin wannan ni'ima ya kamata ta sanya mutum ya so mai irin wannan ni'ima, wa ihtiramihim, da girmama su, wal khudu'i lahum, da kaskantar da kai gare su. Fa idza ra'ana hadhihi al-umur allati yajibu an yakuna dafi'an 'ala al-mahabba wal ihtiram, in yaga wannan al'amarin wanda ya wajaba ya sa a so mutum ko a girmama shi, ko tujibu naqida zalika, ta sa mutum yayi akasin wannan, maimakon girmamawa da mutuntawa sai tozartawa da cin zarafi. Fa alaihi an ya'lama anna shaqa'a qad kitanafu min kulli janibin. To duk mutumin da ya sifantu da wannan, to ya sani cewa fa tabewa ta zagaye shi baki da ikitanafahu, wato ta masa zobe, ikitanafa ta zagaye shi gaba da baya, dama da hagu. Duk mutumin da ya je na gaba da ma'abuta ilimi, ma'abuta addini, to ya sani ya fa ya fada tabewa, tabewa kuma ta zagaye shi, ta rutsa da shi, ma'ana ya tabe, wal iyad billahi. Kai wannan hasada Allah karɓa mu da ita, ba kyau ma'ana. Wa anna zalama qad ahada bi badinihi, duhu kuma ya lulluɓe zuciyarsa. Wala budda an yubadira ila islahi nafsihi bi turqil ilmiya wal amaliya. Dole mutum ya ɗauki hanyar gyaran kansa ta hanyar ilimi, ya san munin abun, ya yi aiki domin gyarawa. Wal ya'lam annahu idha ittakhadha tariq al mahabba fa innahu sar'ana ma yakunu muwaffaqan. In ya canza kansa ya koma yanzu yana so maimakon ki, to yanzu nan Allah zai masa muwafaqa kamun wuri ya kure mishi. A gani, la'anna nurul mahabba qahirul lizulma, domin hasken so yakan rinjayi duhu, wa mazilul likadar, kuma yakan kawar da gurbata. Wala qad wa'ada Allahu ta'ala al-mujahidin an yahdihum, kuma wanda duk ya ƙoƙari Allah ya alƙawarin zai taimake shi. Ko wannan yana cewa walladhin jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Yawa, wa an yu'inahum bi ludfin khafi, kuma zai taimake su da ludufin sa wanda yake boyayye, wa yuwaffiqahum innahu waliyyut tawfiq wal hidayah. Allah kai mana. Fasalun fi dhikri hadith ar-raf. I'lam annahu warada fi ba'd al-ahadith ash-sharifa ma madmunuhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala inna Allah rafa'a an ummati tis'a. Allah ya ɗauke abubuwa tara daga al'ummarsa. Wa min hal hasadu idza lam yazhar min khilali yadihi aw lisani. Hadda hasada an ɗauki a cikin al'ummar nan, amma in bai bayyanar da baki ba ko ya aiki da hannu, kamar misali da na ba da je, kamar ya sace masa tayan babur ko jefe masa akuya, ko ba lura ba, ko ya buga masa yaro, ko ya jawo masa sharri. Wannan kaga aiki kenan, da kamar ya hada shi da yan sanda ko wani abu kamar haka, ko kuma ya faɗa da baki shi bai kaunan wani, ko kuma ya.